A yayin da ake ci gaba da kare kasafin kuɗi na shekara ta 2025, Ma'aikatar Shari'a, Ofishin Sakataren Gwamnatin Jiha, Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Jihar Zamfara da Kamfanin Zuba Hannun Jari na Zamfara su ne ma'aikatu ne da hukumomi na baya-bayan nan da suka bayyana a gaban 'yan kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara. Shugabar kamfanin zuba hannun jari na jihar Zamfara, Maryam Yaro, ta ce gwamnatin jihar ta yi isasshen tanadi a cikin kasafin kuɗin da aka tsara don inganta ayyukan noma da harkar ma'adinai ta hanyar nemo masu zuba hannun jari. Shugaban kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Rilwanu Marafa, wanda ya jaddada ƙudurin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal wajen inganta harkokin kuɗaɗen shiga, ya jaddada buƙatar ma'aikatu ne da hukumomi da su ƙara himma wajen samar da kuɗaɗen shiga.
Wannan ne waɗannan revenue ke taimaka mana. Akwai ƙuduri na ƙarin albashi zuwa gare ku, ta za a ƙara albashi? Kuma kun san lodin da aka jihar Zamfara na bashi tun daga can from the source.
Ma'aikatu da hukumomi da dama dai ne ake sa ran su isa a gaban 'yan kwamitin. Bello Sani Maradun, labarun NTA.